Mutane, ina neman yafiyar ku, na dawo.
To, a ƙarshe dai malam ya janye kalamansa kuma ya ba da haƙuri. Bari ku ji kaɗan daga cikin kalaman da malam ya yi.
Su ma mutane, ina neman yafiyar ku, na dawo. Haka ina muku magana ne a matsayin Chief Imam ATBU Central Mosque. Juma'ar da ta wuce na yi wata huɗuba wadda ta tada kura. Na yi wannan huɗuba ne a masallacin jami'ar ATBU a Bauchi inda nake limanci. Wata fitina ce ta taso mana, Allah ya tsare mu da wannan fitina. Ita ce fitinar da take faruwa a waje, muke jin tsoron kar Allah ya jarrabe mu da ita a cikin jami'a. Jami'o'i, rayuwar cikin jami'a ba rayuwa irin ta waje ba ce. Waɗanda suke zaune a jami'a, sawa'un malamai ko ɗalibai, ba irin waɗanda suke zaune a waje ba ne. Ba dukkan abin da ake yi a waje ne ya dace da cikin jami'a. Yara matasa da ba ƙananan yara 'yan sakandare ko firamare da za a iya musu bulala a tsawatar musu ba. A'a, matasa ne da kowa yana ji ya samu 'yancin kansa, ba mai hana shi, ba mai sa shi. Idan ka tara su a cikin jami'a, to sai ka yi taka tsantsan akan gudanar da kowace irin harka tasu, saboda tsoron kar fitina irin ta waje ta shigo cikin jami'a. Wannan dalilin ne ya sa a matsayin na malamai a jami'a, kuma matsayin na jagorori na addini a cikin jami'o'i, muke ƙoƙarin tabbatar da cewa matasan nan da suke hannun a matsayin amana, muna ƙoƙarin ɗora su akan abin da ba zai iya jawo musu matsala ba. In ma za su yi, sai sun fita a jami'a su, amma ba a cikin jami'a ba. Shi yasa tsarin da ake bi a jami'o'i shine kowace jami'a takan sa al'amuran addini suna ƙarƙashin MSS ne idan daga ɗalibai ne. Dukkan harkar da ta shafi addinin Musulunci yana ƙarƙashin MSS ne. Duk abin da ya shafi Kiristoci yana ƙarƙashin CAN. Ana yawan samun matsala daga waɗansu ɗalibai Kiristoci da cewa ai su ba su yi wala'i wa CAN ba, saboda Kiristanci, kamar yadda kuka sani, ta rarrabu kashi-kashi. To sai a ce musu dole haka za ku haƙura ku zama ƙarƙashin CAN, saboda in aka bari aka rabu, to ba za a iya controlling ɗinsu ba. To haka kuma musulmi, tun daga lokacin da aka kafa ƙungiyar ɗalibai musulmi ta MSS.
Wannan wata dama ce da za ka samu jarin ₦800,000 zuwa naira miliyan 3 kyauta ba tare da kuma ka sa kuɗi ba. Abin da ake buƙata ka yi shine a wannan yar bishiyar da kake gani, ita kaɗai ake so ka zo ka danna so ɗaya. In ka danna ta so ɗaya, to ba za ka ƙara danna ba sai kuma gobe. Misali, kamar yanzu ka danna ƙarfe 2 na rana, to ba za ka ƙara danna ba sai kuma gobe misalin ƙarfe 2 na rana. Kuma shi wannan wani babban project ne da ya fito daga ƙasar South Korea. Kuma kamar yadda kaga ana yin chatting na WhatsApp, to shi ma wannan haka ne. A gefe guda kuma ana tara coins. To wannan coins ɗin zan nuna maka yadda zaka maida shi, ka canja shi zuwa dala, daga dala kuma ka canja shi zuwa naira ko kuma sefa. So ka bi na cikin wannan bidiyon, amma ka tabbatar da ka yi share na wannan bidiyon domin mutane su gani su amfana. Da farko ka tafi cikin Play Store ka rubuta sunan wannan abun, gashi nan Berry Chat. Bayan ka rubuta, zai nuna maka wani rubuce-rubuce, sai ka danna mene? Sai ka danna OK. Gashi nan a screenshot na ɗaya. Screenshot na biyu kuma sai ka sa allowed, yawa. Sai screenshot na uku ka danna continue with Google. Sai kuma screenshot na huɗu ka sa email ɗinka. Screenshot na biyar za ka danna a agree. Sai screenshot na shida aka ce ka rubuta sunanka, amma ka sani sunanka da ke cikin ID card, asalin sunanka, kaka sa wani suna daban. Sai screenshot na bakwai, a nan aka ce ka sa username, ma'ana nickname, sunan banza, kamar sunanka Jamilu ne, kila na ce maka J-boy, sai ka sa J-boy 1 ko 2 ko 3, ko in kuma ka sa bai yi ba, to wani ya riga ka sa wannan sunan, sai ka canza wani sunan. Sai screenshot na takwas aka ce a sama ka danna all agree, a ƙasa ka danna agree. Sai na tara aka ce ka sa sunan wanda ya gayyace ka. Za ka iya sa sunana ko ka sa sunan wani wanda ya gayyace ka. So wannan shine, gashi na sunana Chizo 12, Chizo 12, sai ɗin farko babban letter za ka rubuta. So abin da ake so kullum kai wannan bishiya ake so ka zo ka latsa, shikenan. In ka latsa zai nuna maka berry, ka ƙara latsa. Sai akwatunan da na gefe ga sunan ana buɗe su, ana sa talla, ka kalla ad ɗan kaɗan na ɗan sakanni, za su baka coins. Shikenan, ta nan ne zaka tara coins ko kuma ka gayyaci mutane kamar da ni ma na gayyace ka. So abin da zaka yi kenan. Disamba za a yi launch ɗin wannan project ɗin, zan zo muku bayani komai da komai. Dan haka Allah ya ba mu sa'a. Idan ka dage ka tsaya ka yi aiki, to kana cikin wanda za su dace. Idan baka tara coins ba, iya abin da ka tara iya abin da zaka samu. Kar ku ce ban gaya muku ba. Iya abin da ka tara iya abin da zaka samu.
Wannan shine magana gaskiya. Kuma kar ka ɗauka wannan magana ina yin ta ne ƙarya kawai don in samu followers ko wani abu. Ba followers nake nema ba. Idan ka baka kakka yarda ma da abin da nake faɗa, sai ka je ka yi bincike akan wannan magana ma da nake. Ka je ka bincika, ka tabbatar da gaske ne ko ƙarya ne. A ƙarshe kuma, duk wanda ya san cewa yana yin mining na Interlink, ka je ka sa ID card ɗinka. Sun ba kowa dama ya KYC, za a yi launching. In baka sa ba, ba za ka iya sayar da coins ɗinka ba. A tabbatar da kai mutum ne. Yauwa, na gode.